Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan yana sa kuma duk bidiyo muka azo za ka yi sauran gane shi. A cikin wani faifan bidiyo da na gani kuma da wata takarda tare da shi na cewa hukumomin mu na Nijar, Amurka ta kawo musu taimako na wajen kwantinar 9 na kaya na sojoji wanda valeur kin shi ya kai 1 milliard 200 millions de francs CFA. To alhamdulillahi, ba nan gizo ga saƙa ba, sai dai hanzari ba gudu ba, da yake mun sani dai ku tsaro naku ne, hukumomi ku ne a tsaro da kanku. To sai dai ƙasar Amurka fa kun yi mu saninta. Ba yau Amurka ya kamata a ce jinyar kin wanga na sojoji ta kama ku, ya kamata a ce an yi binciken shi da kyau da kyau, in babu wani kulli cikin shi, in babu wata cuta. Wannan bakin abin da za mu iya gai kenan, saboda duk wani wanda ya za an ce a kusa ga huta murhu ya yi shi kenan. Duk wani abin da muke gudu, kun yi mu gudun shi. Duk wata cuta da muke gudun a ce an yi, kun yi mu gudun, saboda kuna a cikin tsaron, kuna a cikin wannan wurin kenan. Da haka mu abin da mun dai san cewa ƙasar Amurka kowa sani harshe biyu ne gare ta, tana iya gyara, tana iya ɓanna. Ƙasar Amurka ƙasa ce wadda ta iya minahici kowane iri. Ƙasar Amurka ƙasa ce wadda kuma in ta yi niyyar neman gyara da ku sai ta zo kai tsaye, ita ba sai ta ba wani shawara ba. Duka Amurka tana iya wannan abu. To amma wajen mu abin da muke so dai a cika kwakwaran bincike, saboda mun san cewa da yau Amurka ba ta cewa ta kama ƙasar Nijar motoci ku ɗauke su ku ta yaƙi, mun san da ba abin wanda bai yiwa ba. Ƙasar Amurka yau in ta kama Nijar wasu jirage, mun san ba abin da Nijar ga doka mana ta je yaƙi da su a halin da ake ciki yanzu, kamar yadda ake ciki yanzu nake nihi. Saboda na iya magana wasu ce ai akwai jirgin Amurka ta ba Nijar, ba wai yanzu wannan lokacin ba ne. Saboda duka yanzu abin da za su iya, duk wani ƙasa wadda bai farfata wadda za ta iya ba waɗannan ƙasashe namu taimako, mun san akwai waɗanda suna neman wannan halaka a gyara, amma kuma wallahi sai an sa bincike, saboda za su iya piéger mu. Menene nake nihi wurin? Sun iya su sa muna GPS ciki, wanda duk sojojinmu za su yi ta duk inda suke ana ganin su. Kamar wani lokaci a cikin ƙasashen gana mu na Sahel an wa wata ƙasa haka nan wadda aka ba ta kyautar wasu motoci, ba zan faɗi sunan ba, an ba ta kyautar wasu motoci ko sai na ta yi ma duka suna da GPS. A lokaci guda motocin nan duk inda an kai ta da duk gungun da an kai ta su waɗannan motocin, a lokaci guda yan ta'adda sun kai ma waɗannan motocin harin kuma sun ci nasara, saboda motoci ne aka sama GPS. Duk inda mota ta wulga, waɗanda adda abun nan suna ganin inda take, kuma aka ba 'yan ta'adda wannan code kin GPS kin. To don haka jiyar ma wannan ɗarma na sojoji, ko shi an ka ce yau an ba sojojinmu, muna so a ce an cika bincike a kan shi, an sa ƙwaƙwaran bincike na cewa baya da komi, baya da komi. Mu dai mun san cewa duk wani abin da zai faruwa ku yi mu sanin komi ne. Duk wani abin da Amurka za ta yi, kahin ta yi, ku yi mu sanin ta. Da haka mu babu da wani magana a cikin wannan wurin, sai dai gaya mu 'yan Nijar cewa mu iya yi ma hukumomi uzuri, saboda abin da ba mu sani, kar mu ce kowace ƙasa ta zo a'a babu da ita, a'a ba haka ba ne. Hukumomin mu na Nijar ba su taɓa yanke halaka da Amurka. Mun ce sojojinta a ƙasar mu muka ce ta kwashe, amma ba mu hana mata halaka da mu ba. Ba ƙasar da Nijar ta hana halaka da ita, saboda wannan abin shi ma kada ƴan Nijar su ɗauke su maida shi abin kuwa. Ƙasar Amurka ta kama sojojin Nijar kaza kaza, ai ba révolution ake ba. Mu iya fahimtar wasu abubuwa, mu iya fahimtar wasu abubuwa kayan mu magana akan su. Wannan ba wani matsala ba ne. Kowa kusa ga wuta kusan da cewa murhu ya yi shi. Su in akwai wata matsala sun yi mu sani kenan. Abin da sun kai mu a ganin mu daidai ne, ba daidai ne ba, suna sun sani. Salamu alaikum.
Boum la famille, Star Boy daga Jaman la famille. Ah, ina son yi magana ne a gurguje zuwa Arlit. Sako ne direct da kuma ta 'yan Arlit murna. Ina jinjina ma iko. Duk wani ma'aikanci mai son ya ga ya kare talakawan Arlit, ina jinjina mishi. Kapo. La famille, a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, labari ya iso mu. An ce akwai wani abu da yake faruwa a Arlit wanda ikon Arlit sun samu sun daƙile shi. Menene wanga abu da yake faruwa? Zan kai ku. La famille, mairie ta Arlit wadda an kafi san da gidan daka. Mutane wanda gwamnati ya sa Halima, wanda ya ɗauka ya ba su amana talakawansu, amana aikin shi da duk abin da za a samu ana yi ma ne dan ƙasa, suna kama suna babakere da kayan gwamnati, ko in ce suna yi ma talakawa hawan ƙawara, suna abin da suka ga dama, suna cin karansu ba babbaka.
Amma irin wannan abu da Malam Bahaushe ga cewa rana dubu ta ɓarawo, guda tal ta mai kaya, ita ce ta faru a kansu. Wannan mutane kusa abin da suke, mutane ne waɗanda suna aikin gwamnati ne suke, aiki ne suke, ana biyan su. Akwai tsari na gwamnati wanda duka in buƙata ta taso ta ka zo mairie, gwamnati ya amshi wani abu gare ka, akwai wannan tsari wanda akwai shi na gwamnati a rubuce, a ƙa'idance. In ka zo da buƙatar ka, ça dépend da buƙatar ka, kowace buƙata da abin da zaka biya. Duka wasu takardu na tsari na gwamnati wanda ake yi amsar wannan kuɗi, cewa da haraji ko ma menene shi, su ma waɗanga mutane masu aikin mairie sun ƙirƙira nasu takardu. Yanzu abin da zai baka mamaki, bisa wayannan takardu, in kaso guda ne gwamnati yake amsa, su za su amsa kaso uku ko kaso huɗu. Saboda haka nan ba za su yi amfani da takardun gwamnati ba, takardun da sun ka ƙirƙira, kamar yadda na ce muku sun ƙirƙiri takardu, su ne za su amfani da su. Saboda haka nan wannan kaso huɗu, kaso gudan ma wanda gwamnati ke amsa ba lalle ba ne shiga hannun, ya shiga aljihun gwamnati, duka aljihun su ne ya shiga. Saboda mi? Saboda ba su yi amfani da takardar da gwamnati ainihin wadda ya yi akan wannan abun ga. Ban san ko kuna gane ba. Takardar da suka ƙirƙira ita ce ga ta nan, kashin su da komi. Saboda haka nan sun jima suna wannan. Amma abin da zai baka mai, kamar da nace, rana dubu ta ɓarawo, guda ta mai gaskiya. Allah ya ba dama, ya ba iko dama, sun kama, suna cikin hannun iko. Wannan magana shugaba Tiani ya ji ta. Wannan magana shugaba Tiani ya ji ta. Saboda haka nan kura gare ki masu awaki, juju juju na Arlit, juju juju na Arlit da iko da kuka kama su, babu gyara abadan. Wanga hukuncin kuka yi shi, hatta da Tiani yana sauraron ku, ya ga abin da za ku yi. Saboda haka nan an zo daidai inda muke so mu ga abin da za ku yi. Kowa ya yi nashi aiki. Suwa suka yi kamu? Iko suka yi kamu. Suwa za su yanke hukunci? Juju za su yanke hukunci. Suwa za su tabbatar da cewa hukuncin da aka haka ne kankat? Baba Tiani. Saboda wagga labari Baba Tiani ya riga ya ji shi. Kamar yadda na ce, iko suka yi kamu, iko za su yi control, juju juju za su yanke hukunci. Saboda haka nan ba mu yadda ba duk mutumin da yake ƙoƙarin ya ga ya danne ma talaka incin shi, ya ga ya mai da talaka baya, inda ya kamata ka amshi kaso guda, ka amshi huɗu, maimakon ka sa aljihun gwamnati, ka sa naka aljihu, ba ma tare da kai yau, ba ma tare da kai gobe. Akasin haka nan, wanda yake da ja ga abin da na ce, mu haɗu a comment section. Menene ra'ayikanku? Wanga aiki da hukuma Arlit ta yi ba abin a yaba musu ba ne, abin a yaba musu ne. Amma abu tak guda rage muna, an ce ana bincike. To gaba ɗaya Niger ta samu ku ido. Gaba ɗaya Niger, kudu, ina ne ake ta, gabas da yamma, kudu da arewa. Mun kashe, mun tsare, muna sauraren ku. Mun sa muku ido ko mun kashe kunnuwa mu ji abin da juju juju za su yi. Daga zarar an gama bincike, a miƙa ma juju. Juju na waɗanda Arlit su kuma su yi nasu aiki. Ba magana gyara, kamar yadda mun ce. Duk wanda ya taɓa talaka, matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, sai mun ga an yi abin da ya dace. Da fata an fahimta. La famille, muna cikin yaƙi na social media, nan gaɗe ne muke iya mu magana duk kowa da kowa ya ji. Saboda haka nan wannan video ya shiga lungu da saƙo, a raba mu na shi Facebook ne, TikTok ne, Instagram ne, ko ina ya shiga lungu da saƙo, saboda a ji irin abin da yake ne yana faruwa a Arlit. In an yi hukunci akasin wanda ba wannan ba, kun san kwanan zancen. Saboda haka nan muna tare da ku. Ƙahon jaki ƙahon taiki. Star Boy daga Germany, na barku da wannan. Bye!